Akwai Alkali Shamsu, wanda alkali ne a ɗaya daga cikin wato Upper Shari'a Court ta Durbunde, wanda kuma aka samu da aikata badakalar kuɗi da kuma waɗansu laifuffuka. To sakamakon shawara ko kuma recommendation na wannan kwamitin karɓan ƙorafe-ƙorafe da ta wato Judiciary Public Complaint Committee, sai ta janye masa damar gudanar da shari'a. Akwai Ibrahim Salim, wanda yake akawu ne na kotu kuma yana aiki a Upper Shari'a Court ta Rijiyar Lemo, wanda shi ma aka samu da aikata jebu da kuma yin rekod ɗin kotu na ƙarya da kuma karɓar cin hanci daga hannun wato maƙaraya. A irin sakamakon haka, ita wannan hukuma ta Judicial Service Commission sai ta amince da shawarar da shi wannan kwamiti na karɓar ƙorafe-ƙorafe ya yi, ta kore shi daga aiki ga baki ɗaya. Wata kuma ƙarar ta daban, akwai Alƙali Munzali Tanko, wanda yake wato mai ritaya ne, ya riga ya yi ritaya, kuma tsohon alƙali ne a Upper Shari'a Court da take Post Office. Shi kuma sai aka same shi da yin shari'a kwana 9 da yin ritayarsa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hukumar kula da ma'aikatan ɓangaren kotuna ta jihar Kano, wato Kano State Judicial Service Commission, wanda take ƙarƙashin kulawar mai girma babban joji ta jihar Kano, wato Honorable Justice Dije Abdu Aboki, a zaman da ta gudanar na 86, wanda aka gudanar da wannan zama a ranar 30 ga watan Oktoba shekara ta 2025, an ɗauki waɗansu matakai na ladabtarwa a kan waɗansu ma'aikatan kotu. Sannan kuma hukumar ta amince da shawarar kwamitin nan na karɓar ƙorafe-ƙorafe na ma'aikatar rukunan kotuna, wato Judicial Public Complaint Committee, bayan ta gudanar da zuzzurfan bincike a kan ƙorafe-ƙorafen da aka miƙa a gabanta aka gudanar mata a kan waɗansu ma'aikatan kotuna. Akwai Isa Yuguda Wudulawa, wanda yake wato principal registrar ne, wanda yake a kotun magistrate ta Zungeru, wanda aka same shi da karɓar wato kuɗaɗen gudanar da aiki ta cikin asusun bankinsa, wanda kuma hakan ya saɓa da ƙa'idar aiki kuma ya saɓa da ƙa'idar shige da ficen kuɗaɗe ga ma'aikacin gwamnati. Ita wannan hukuma ta wato Judicial Service Commission, tare da sahalewa ko kuma recommendation na shi wannan kwamiti na bincike, ta rage masa wato matakin albashi daga na 12 zuwa matakin albashi na 10. Hakanan kuma akwai wato Alƙali Ibrahim Isa Usman, wanda alƙali ne na kotun ɗaya daga cikin kotunan mu ta shari'a da yake garin Bebeji, wanda aka same shi da wato aiwatar da zartar da wani hukunci wanda ya yi tun kafin ƙarewar wa'adin wato damar ɗaukaka dama ta appeal ya ƙare, wanda kuma wannan dama ce wanda doka ta zo da ita cewar idan ka riga ka yi hukunci za ka ba da kwana 30 na cewar a ɗaukaka ƙara, kuma ba za ka yi wani abu ba har sai wannan dama ta riga ta wuce. To kafin damar ta wuce, aka je aka aiwatar da hukunci, wannan hukunci da ya a kotunsa. Don haka aka ba shi gargaɗi, wato kakkausan gargaɗi na ƙarshe wanda ake cewa last warning, sannan kuma aka jinkirta masa wato yin ƙarin girma, wato promotion ɗinsa, har tsawon shekara ɗaya. Haka zalika akwai Alƙali Shamsu, wanda alƙali ne a ɗaya daga cikin wato Upper Shari'a Court ta Durbunde, wanda kuma aka samu da aikata badakalar kuɗi da kuma waɗansu laifuffuka. To sakamakon shawara ko kuma recommendation na wannan kwamitin karɓan ƙorafe-ƙorafe da ta wato Judiciary Public Complaint Committee, sai ta janye masa damar gudanar da shari'a tare da Ita hukumar wato sai ta bisa ga sahalewar ko kuma shawarar da wancan kwamiti ya bata, sai ita wannan hukuma ta Judicial Service Commission, wato JSC, ta janye masa gudanar yin shari'a, aka rage masa wato kuma mukami zuwa matakin ɓangaren wato mukami zuwa matakin ɓangaren magatakarda, wato registry kada. Sannan kuma aka yi masa kakkausan jan kunne, sannan aka yi cire masa aka yi sannan kuma aka yi masa kakkausan jan kunne game da cire rekod na kotu wanda ya saba da sakula mai lamba 2 ta shekara ta 2021 a kan hurumin iyakoki. Sannan akwai Ibrahim Salim wanda yake akawu ne na kotu kuma yana aiki a Afa Shari'a Kotu ta Rijiyar Lemo, wanda shi ma aka samu da aikata jebu da kuma yin rekod ɗin kotu na ƙarya da kuma karɓar cin hanci daga hannun wato maƙaraya. A irin wannan halayyar shi wannan kwamiti na karɓar ƙorafe-ƙorafe a sakamakon sai ta ga bai dace ba, kuma wato hasali ma dai cin amanar aiki ne. So a sakamakon haka ita wannan hukuma ta Judicial Service Commission sai ta amince da shawarar da shi wannan kwamiti na karɓar ƙorafe-ƙorafe ya yi, ta kore shi daga aiki ga baki ɗaya, aka cire shi daga cikin tsarin ma'aikata na wannan ɓangare. Hakanan sannan ita wannan hukumar kuma sai ta jinjinawa ɗaya daga cikin alƙalanmu, wato akwai alƙali Ali Jibrin Ɗanzaki, wanda yake alƙali ne a Afa Shari'a Court ta Rijiyar Lemo, saboda gaskiyarsa da riƙon amanarsa da kuma yadda yake nuna yadda yake gudanar da aikinsa, kuma da yadda ya yi ƙwarin gwiwa ya yi ta maza ya fallasa wato ɗaya daga cikin ma'aikatansa saboda ya aikata ba daidai ba da ya yi. So wannan hukuma ta ita hukuma ta JSC ta jinjina masa, kuma hasali ma ta ba shi lambar yabo domin ya zama izina ga sauran ma'aikata wajen jajircewa da nuna ƙoƙarinsu wajen tona asirin waɗanda suka yi ba daidai ba. Haka kuma akwai wata akan wata kuma ƙarar ta daban, akwai alƙali Munzali Tanko wanda yake wato mai ritaya ne, ya riga ya yi ritaya, kuma tsohon alƙali ne a Afa Shari'a Court da take post office. Shi kuma sai aka same shi da yin shari'a kwana 9 da yin ritayarsa, wanda kuma wannan gaskiya wata ɗabi'a ce wanda bata dace ba, kuma halayya ce ta rashin gaskiya. So ita wannan hukuma ta JSC ta yi tir da irin wannan mummunar ɗabi'a, kuma wanda ta kira da cewa abun kunya ne ma da yake zubar da kima da mutuncin wannan ɓangare na ma'aikatan shari'a. Sannan kuma ita wannan hukuma sai ta yi wato umarnin cewa irin wannan halayyar tasa ya kamata a sanar da duniya ta ji, kuma domin ya zama izina ga sauran al'umma. Haka kuma akwai mai shari'a Halima AB Wali, wanda ita ma wato alkali ce ta magistrate. Ita wannan hukuma sai ta ba ta gargaɗi tare da wato nushashe ta cewan ta dinga bin tsarin da doka da dokoki suka shimfiɗa game da kowane irin hukunci da ya zo gabanta, ko kuma duk wani hukunci da za ta yi ta bin tsarin da ya dace da yadda dokoki suka riga suka tanadar. Bayan da ba ta yi amfani da irin wannan tsari ba ɗaya da wanda ya dace da bin wato doka da ƙa'ida a wata ƙara ta laifi wanda take a tsakanin kwamishinan 'yan sanda da wani Ashiru Mai Wushirya. Domin akan haka sai ita wannan hukuma ta nushashe ta, ta ɗora ta akan turba cewa nan gaba duk wata shari'a da za ta yi ta tabbatar da cewa ta bi due process kamar abin da tsarin doka ya nuna. Haka zalika akwai alƙalin magistrate wato Abdulaziz M Habib, wanda shi ma an same shi da laifin ƙin yin biyayya da umarni, wanda kuma hakan wato laifi ne. Ita wannan wato hukumar sai ta amince da kuma ta amince da nuna nadamar da ya yi, domin da ya zo gaban hukuma, wannan hukuma ya nuna nadamarsa da kuma kan cewar insha Allah nan gaba zai dinga iya ƙoƙarinsa ya bi tsarin da ya dace. To kasancewar haka hukumar ta ga dai sai ta mintsine shi duk da haka cewan to an dawo da shi, za a rinka bashi albashinsa na wato rabin albashinsa har tsawon wata 3 domin a matsayin horo.
Kuma domin wannan ya zama wato gargaɗi ga masu irin wannan halayya. Haka zalika ita wannan hukuma ta nanata ƙudurinta na nuna gaskiya da bin ƙa'idoji waɗanda suka dace a cikin wato ɓangaren shari'a. Ta kuma nanata cewa ba za ta zuba ido ta lamunci wani rashin gaskiya ba a kowane mataki. Haka kuma duk wani ma'aikacin da aka samu da yin ba daidai ba, to zai fuskanci mataki na horo. Na gode, assalamu alaikum.